Shi ake bi. Matbu'un la tabi'u, kai ko tabi'un la matbu'u. To ana so ka gane bambanci in annabi ya yi rafkanuwa, kuma shin da ya rafkanuwa ka ɗauki wannan a matsayin tawaya ne ga manzo Allah ko ba tawaya ba ne? Tunda ba da kowace su ya koya maka.
الذي قررناه.
Banda ya ce wanda yake shi wannan an gina su ne akan rafkanuwa cikin aiki na manzo Allah, allazi qarrarnahu, wanda an tabbatar da wannan rafkanuwa.
نعم، وحكمة الله فيه ليستن به.
Hikimar Allah a cikin yin rafkanuwa shi ne don manzo Allah ya kafa sunna, wato yadda za a yi.
نعم، إذ البلاغ بالفعل أجلى منه بالقول.
Me yasa malam bai ce farilla ba? Domin in ya zama farilla to dole ne za ka yi sallah sai ka yi rafkanuwa. An fahimta ko?
Na, sure.
In da ya zama farilla to dole za ka yi sallah sai ka rafkanuwa, kuma ba farilla ba ne. To me yasa ya zama sunna? Tun da annabi ya yi wannan abin, to in ka yi rafkanuwa ga yadda za ka yi. Kuma dama sunna abin da annabi ya yi, ko abin da aka yi a gaban annabi ya ce eh, ko kuma abin da annabi bai yi bai ce ku yi, shi kenan. To tun da manzo Allah ya ko bai ce ba, to in ka samu irin wannan shi ne annabi ya kafa sunna. An samu damuwa a cikin sallah ga yadda za a yi.
وأرفع الاحتمال.
Wa arfa'u lil ihtimali kuma ma da ce izil balagu bil fi'li ajla minhu bil qawli. Idan da sako ma mutum cewa ka yi kaza, to kai aikin ka nuna mashi yi kaza ya fi koyar da shi bisa ka faɗa mashi da baki kai baka yi aikin ba.
Gaskiya, Shehu.
Eh, yawwa, ka koya ma mutum yi kaza a aikace kayi ya gani, to ya fi ka gaya mashi yi kaza. Yanzu na taɓa faɗan wannan kissa.
Na'am.
Wata rana Sayyiduna Husaini, Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini alaihi salatu wassalam sun zo suna zaune kamar suna tattaunawa.
Na'am.
Sai wani bawan Allah ya zo sai ya alula a gabansu. Ina ga kamar na taɓa faɗan kissan ko? To a gabansu sai ya alula. Da ya alula ya gama, wa irin da Hausa da muke cewa alulan kuɗa ɗin nan. Kawai ya gama, kawai ya tashi ya gyara da yi sallah.
Na'am.
Da ya sallar shi ya gama, sai Sayyiduna Hassan ko Husaini sai ce, "Zo ba Allah, zo ka yanke mana hukunci duk da wannan ne muke gardama." Ya ce na. Sai Sayyidina sai ya alula sosai ya gama.
Na'am.
Da ya gama, Sayyidina Hassan ma, Sayyidina Hassan ya gama, Sayyidina Husaini ma sai ya alula. Sai ya ce mashi, "Da Allah da ni da wannan wa fi iya alula?" Kaga sun nuna masa alulan da ya bai da kyau.
Da kyau.
Ana so a koya mashi yadda ake alula ne, amma ba a so a ce mashi alulan shi bai da kyau.
Na'am.
Ka gani?
Eh.
To in a ce su ce mashi ne ba Allah, in an tashi alula ga yadda ake ga ta yiwu in an bar wurin ba zai bayar ba. Amma ya ga yadda suka yi alula. Suna gama sai ya gane da shi suke yi, sun nuna masa yadda ake alula ne. Domin shi ba haka ya nashi alulan ba.
Na'am.
An fahimta da kyau ko? To ka koya wa mutum, hatta yanzu magana da muke yi saboda ci gaba na zamani.
Na'am.
Ka kira ni a waya daga gidanka, ko da maƙoci na ne da muke tare ya kira ni magana. To ta yiwu da ni da shi za mu haɗu mu magana, ko min jin muryar mu sai mun fi fahimtar me muke nufi a wajen magana.
Wannan gaskiya ne, Shehu.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Yadda Imamu mai hukami yake cewa, "Farubba qawlin kana bil khidabi," sai ce mene? Ablagu, a gane ku, aqrabu lil fahmi min al kitab. Farubba qawlin kana bil khidabi aqrabu lil fahmi min al kitab. Kai magana da mutum ga ka gashi bil khidab, aqrabu lil fahmi, sai fi fahimtar me kake nufi min al rubuta masa littafi, kai kaza, kai kaza, kai kaza. To shi ne ma da ya ce a nan janibin manzon Allah ya tafi ya baro in kun yi rafkanuwa ku yi kaza. To shi ne ma da ya ce izil balagu, idan da saƙon ko yadda addini a aikace ajla ya fi fitowa sarari bil qawli bisa a ce minhu bil qawli bisa a ce da baki kawai ba.
نعم، أجلى منه بالقول.
An fahimta ko?
نعم، وأرفع الاحتمال.
Kuma idan yayi gaba da gaba ga shi yayi aikin an gani, arfa'u lil ihtimal, ya fi kore wani tantama. Ya ce wannan ya ce ai annabi kaza ya ce ana wannan duk an gama annabi yayi an gani. Ai shi hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli shi ba haka yake.
Na'am.
Wani bawan Allah ne mai sallah,